Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi ne mai suna A Daren Farko. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na A Daren Farko ya ƙunsa. A Daren Farko babi na farko. To, A Daren Farko kuma babi na farko. To, bismillahirrahmanirrahim. Kotun ta yi tsit, kowa ya yi jigum. Ana sauraron abin da zai fito daga bakin alƙalin wanda ya sunkuyar da kansa yana rubuce-rubuce. Lauyoyi da sauran ma'aikata waɗanda suke da alhakin zama a kotu saboda sauraron shari'ar. Kowanne yana zaune a mazauninsa da ya dace da shi. Haka 'yan kallo da iyayen yarinyar da ake gudanar da shari'ar a kanta. Al'amarin ya ba wa kowa tausayi, shi ya sa idan mutum ya kalli fuskokinsu, kaso 9 a cikin 10 na mahalarta kotun sai ka ga kowa cikin matsananciyar damuwa. Musamman waɗanda abin ya shafa, iyayenta da 'yan uwanta kenan. Mai shari'a Usman Muhammad ya ɗaga kansa a hankali ya dubi wacce ake ƙara tana tsaye inda ake tsaida waɗanda ake tuhuma. Hannayenta biyu sanye da ankwa. Baƙar riga ce a jikinta da baƙin hijabi sanye a kanta. Ba ɗankwali, idanuwanta sun yi wani irin ja saboda tsabar kuka. Ba ta son ɗago kai ta dubi kowa saboda tsanar kanta da ta yi. Don haka ma da alƙalin ya kira sunanta ba ta ɗago kanta ba, ta dai amsa cikin dasasshiyar murya, wadda da ƙyar ake iya jin abin da take faɗa. Alƙalin ya kuma cewa, "Fatima Musa." Ta amsa, "Na'am." "Ke kika kashe Dr. Abubakar Sadiq wanda aka fi sani da Dr. Khalifa?" Fatima ta yi shiru. Alƙali yana maimaita tambayar har sau uku ba ta yi magana ba. Yadda ka san kotun ba kowa saboda tsabar shiru. Ko da Fatima da mai shari'a yake kallo ana sauraron abin da Fatin za ta ce. Amma ta ja bakinta ta yi shiru. Kamar dama can haka Allah ya halicce ta ba ta da bakin magana. Mai shari'a Muhammadu Bamaina yana magana cikin yanayi na tausasa harshe ya ce, "Fatima, kotu tana tuhumar ki da laifin kashe mijinki Dr. Khalifa. Kamar yadda aka kama ki da gawarsa, shi ya sa muke son ki bayyana wa kotu gaskiyar al'amari da bakinki. Tunda ke ba bebiya ba ce kuma ba kurma ba ce. Kina jin abin da muka faɗa kuma kina iya magana. Idan ke kika kashe shi, ki faɗa wa kotun sannan ki faɗi dalilin da ya sa kika kashe shi. Idan ba ke ba ce ba, to ki ɗan yi magana ki yi bayani." Fatima ta ɗago kanta a karo na farko ta dubi duk jama'ar kotun. Suka haɗa ido da mahaifiyarta wadda ta zuba tagumi duk da nisan da ke tsakaninsu da Fati. Fati ta san kuka take yi wiwi tana girgiza kai. Fati ta dubi mai shari'a sai kawai ta ji kanta yana juyawa, ƙafafuwanta suka shiga rawa. Hakan ya sa suka gaza ci gaba da ɗaukar gangar jikinta ta zube a gun. Nan take mai shari'a Usman ‘yan Baina ya ɗaga shari'a zuwa 3 ga watan gobe idan Allah ya kai mu. Kotu ta ruɗe da hayaniya, koke-koken iyayen Fati da 'yan uwanta ya cika kotun. Ga 'yar uwarsu a matsananciyar hali amma ba yadda za a yi su taimake ta. Suna ji suna gani wasu 'yan sanda mata suka ɗaga Fati aka fice da ita da gaggawa saboda numfashinta ne yake sama-sama kamar zai ɗauke. Yammaci ne, aƙalla za mu iya kiran lokacin ƙarfe 5 na yamma da wasu mintuna. Ummi na zaune gefen tabarma ta haɗa kai da gwiwa tana kuka kamar ranta zai fita. Gwaggo Abu na gefenta ita ma tana goge hawaye cikin yanayi na tsananin damuwa.
Ko baka san su ba, ka ga halin da suke ciki sai ka taya su wannan kuka da suke. Ko ba a maka bayani ba, ka san damuwar da za ta sa a yi irin wannan kuka ya isa a taya shi kuka. Malam Musa ya shigo da carbi a hannunsa, ya yi sallama ya tsaya can daga bakin ƙofa. Yana kallon su tsawon mintuna. Sannan ya ƙaraso inda suke. Allah sarki, bawan Allah mai sauƙin kai wanda bai ɗauki duniya a bakin komi ba. Fuskarsa cike da tausayi da karaya yake kallon su, ya kasa magana. Zuwa can Gwaggo Abu ta goge hawayenta cikin ƙarfin hali ta ce, Malam ka dawo? Sannu da zuwa. Ya ɗaga mata hannu ya ce, ba na son gaisuwar taki tunda idanuwanku ba za su daina zub da hawaye ba. A kan abin da ba zai yi mana amfani ba, ko kuwa wannan kukan zai yi mana magani a kan damuwar da muka samu kanmu a ciki ne. Gwaggo Abu ta ce, Malam to yaya zan yi tunda abin nan ya faru Ummi ba ta daina kuka ba. Na yi lallashin duniyar nan, yarinyar nan ta ƙi daina kuka, har na rasa wacce kalma zan gaya mata wanda za ta sa ta yi haƙuri. Malam ya ce, Ummi ki yi haƙuri. Ko mu da muka haifi Fatima babu abin da za mu iya a kan wannan lamarin sai dai addu'a. Cikin matsananciyar damuwa Ummi ta ce, Shin Baba shi kenan daga haƙuri babu abin da za ku iya gaya min wanda zan samu sassauci a zuciyata game da halin da Fatima take ciki? Wayyo Allah, kai can rayuwata ni Ummi. In har zan zauna ina rayuwa a cikin tunanin Fatima na kulle a kurkuku, ana tuhumar ta da laifin da ni da ku da duk duniya sun san ba za ta taɓa iya aikata shi ba. Yaya za a yi a ce Fatima za ta kashe rai, kisan ma a ce ta rasa wanda za ta kashe sai mijinta? Ka dubi wannan al'amari, a yi wani abu a kai, har yaushe muna zaune Fatima na cikin mummunan zargi irin wannan Malam? Malam Musa ya zaman dirshan a wurin ya ce, Ummi to yaya za mu yi, saboda girman Allah me kike ganin za mu iya yi? Kin san in dai an ce muna da bakin yi, da yanzu ba wannan zancen ake yi ba. Kin san mu dai ba kuɗi gare mu ba. Kuma ko idan mutum na da kuɗi idan aka ce kes ɗin mai zafi ne da tsanani irin wannan baka da ta cewa. Kuɗinka ba za su yi amfani ba don ba za su sayi ran da aka kashe ba, ballantana ka siya. Domin ko da ake biyan diyya idan wani ya kashe wani ba a irin wannan yanayin ake biyan diyya ba, kin san ita shari'a saɓanin hankali ce. Duk yadda kake tunaninta ta wuce nan. Kuma idan ma muna da abin yin a yanzu ba za mu iya ba, idan Fatima ba ita ta kashe Dr. Khalifa ba, ta yi magana man a kotu. Kina ji kina gani ɗazu a kotu kasa magana ta yi. Ta shiru ta buɗe bakinta ta ce ba ita ta kashe shi ba. Ta faɗi yadda abu ya faru aƙalla idan ma akwai abin da za a yi ai a yi tunda ta yi shiru me za a ce. Ya girgiza kai cikin ɗan zuciya ya ce Allah kaɗai ya san yadda wannan abu ya kasance sai kuma Fatima. Ummi ta ciji yatsa har yanzu kuka take mai ciwo a ranta. Ta ce shi kenan Baba, shi kenan Gwaggo, tunda kuma kun yarda Fati ita ta kashe Dakta sai ku sa ido ita ma a kashe ta ba tare da haƙƙinta ba. Amma dai ina so ku sani, ko ku kuka haifi mutum, to ba ku ne kuka halicce shi ba. Yadda kake da haƙƙin ya yi ma biyayya haka shi ma yana da haƙƙinsa a kanka. Idan ka danne Allah Subhanahu wa ta'ala zai tuhume ka Baba. Ni kam ba zan bar maganar Fati ta wuce haka ba, ba zan bari a ci gaba da zaluntar ta akan abin da bata aikata ba. Zan shiga in fita, ko zan rasa zanin ɗaurawa sai na taimaki Fati insha Allahu. Malam ya ce, Ummi ba na shakku akan abin da kika faɗa min. Tabbas za ki aikata fiye da abin da kika faɗa akan Fatima, ƙaunar da ke tsakaninku ya wuce a faɗe ta da baki. Allah kaɗai ya san iyakacinta, sai dai ina son ki sani, ba wai mun yarda cewa Fati ita ce ta aikata kisan ba. Ki fahimci wani abu guda ɗaya. Ummi ba mu da kuɗin da za mu iya ɗaukar lauya da zai kare Fati. Ba ki da buƙatar mu gaya miki halin da muke ciki. Rayuwa a gidan nan kin san kome, da ina muka ga halin ɗaukar lauya.
Sannan idan ma mun ɗauka, da wacce hujja za mu fidda Fati daga wannan zargi tunda ta ƙi magana? Wannan shi ne dalilin da ya sa muka miƙa wa Allah lamuranmu. Idan Fati ba ita ta kashe likita ba, insha Allahu, Allah zai bayyanar da gaskiyar al'amari. Allah zai kawo mana mafita. Ummi, duk wanda na sa ya shiga matsanancin hali irin wannan ya gama kwanciyar hankali, kada ki ɗauka ba mu damu da ita ba. Illa iyaka shi lamari irin wannan idan ka ga kanka a cikinsa ba ka tsananta damuwa, wacce ita dama rayuwa jarabawa ce a cikinta. Idan Allah ya jarabce ka da wani al'amari ka gode masa kawai, ka roƙe shi ya baka juriyar cin wannan jarabawa da ya yi maka. Domin ba wanda ya isa ya kauce wa jarabawar Ubangiji, ki yi haƙuri Ummi. Ta jinjina kai ya ce, na haƙura Baba, na haƙura da kuka na hawaye, tunda ba ka son ganin hawayen, sai dai ba zan iya haƙuri da Fati ba. Ko da ni ma zan shiga halin da take ciki, ko ni ma zan rasa raina. Idan ba halin ɗaukar lauya, ai muna da halin ɗaukar, akwai guraren da ake taimako a samu agaji. Su taimako a gabansu kawai, a gabansu ba kuɗi ba ne. Su ake kira gatan mara gata. Gwaggo ta ce Allah shi ne gatan mara gata, shi zai zama gatanmu, Ummi ki yi haƙuri. Ta yi murmushin ƙarfin hali, ta ce Gwaggo nakan yi mamakin masu cewa in yi haƙuri a kan maganar Fati. Wa ya ce ban yi haƙuri ba? Tabbas na yi haƙuri, domin na haƙura da duk wani farin ciki. Insha Allahu a kan nema wa Fati haƙƙinta sai inda ƙarfina ya ƙare, ko da hakan shi zai kasance abin da zan aikata na ƙarshe a rayuwata. Suna a wani ɗan ɗaki mara girma Ummi da Barista Nuruddin, aka buɗe ƙofar ɗakin, wani kakkauran ɗan sanda ne a gaba fuskarsa ba fara'a. Fati na biye da shi a baya kamar koyaushe, baƙar rigar nan ce a jikinta da baƙar hijabi. Kai ba ɗankwali, ta rame sosai ta yi duhu, idanuwan nan kamar gauta saboda jan da suka yi. Hannayenta biyu cikin ankwa, wani ɗan sanda a bayanta, sai dai shi fuskarsa akwai sassaucin ra'ayi. Fati ta dubi Ummi ta yi murmushi, cikin dasasshiyar muryarta ta ce, Ummi ku ne? Ɗan sandan ya ce, mintunanku ba su da yawa, ku gaggauta yin abin da ya kawo ku, don kar ku yi asarar lokacinku. Ummi ta girgiza kai, hawaye wasu na bin wasu. Ta taso ta dafa kafaɗar Fatima ta ce, sannu Fati. Da izinin Allah zai kawo mana mafita a cikin al'amarin nan. Mun shiga tashin hankali da damuwa a kan halin da yake ciki Fati. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a.